Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum. Ya zama wajibi a riƙa amfani da abubuwan da muke cewa. Kullum ina maimaita wannan kalmar ne saboda magani yana da haɗari. A duk lokacin da ka yi abin da ba shi aka ce ba, to za a samu matsala. Zai ce zai gama iya saduwa da iyalinsa, amma ba abin da zai fita. Yayi yayi yayi, ba ruwan da zai fita a jikin shi. Mun ja kunne kuma mun faɗa, mun ƙara maimaitawa. A duk lokacin da zaka je ka yi amfani da ƙwayoyin nasaru, ƙwayoyin bature waɗanda suke ƙara ƙarfi, suke wuce mizani ta yadda za su tilasta ma zuciyarka ta yi aikin da ba shi ba ne, to dole ne ya zamanto zuciya ta samu matsala, mara ta samu matsala. Uwa uba, ita kanta mazakuta da ita ce ake aikin da ita, an ƙware ta, an cutar da ita. A duk lokacin da kai amfani da wannan man fawa ko wannan bega da kuke kira na ƙwayoyi wanda kuke sha, a duk lokacin da mutum zai yi mu'amala sai ya sha, lokacin zuciyar kai kawan jini zai ƙaru. Na ɗaya kenan. Na biyu, mazakutar za ta ƙara girma, ta ƙara ƙarfi, jijiyoyin za su tashi su yi ruɗu-ruɗu. A lokacin da ka gama biyan buƙata, wannan ƙarfin da ta yi ba na ɗabi'ar ka ba ne, ba na halittar ka ba ne, ɗabi'ar wannan magani da kai amfani da shi ne. To kasancewa a lokacin da ta yi wannan ƙarfin ta ragu a bisa kashi 20%. Idan ƙarfin ka 100 ne bisa ɗari na halitta, ka zo kai amfani da ƙwayoyi masu ƙara ƙarfi, to daga ran nan kashi 20 na ƙarfinka na ɗabi'a ya tafi. Gobe idan ka ƙara, kashi 20 ya tafi, saura kashi 60. Jibi haka za ka yi ta tafiyarwa, kana tafiyar da asalin ya'ani ƙarfinka na al'ada, na ɗabi'a, na asali yana tafiya. Shi yasa za su ce suna shan ƙwayoyin suna biyan buƙata, yanzu ko sun sha ba zai yi ba. Wannan shine abin dalili. Saboda haka a kiyaye wannan, a yi maintaining ɗin garkuwar jiki da ɗabi'a, ba ta ƙwayoyi ba. A duk lokacin da ka sa kanka bisa ƙwayoyi, sai ka sha ƙwaya sannan za ka yi kaza, to shikenan ka rikirkita ɗabi'a jikinka. Maganar ƙarancin mani, in dai abin da ya shafi sanyi ne ko low sperm count ya kawo maka ƙarancin mani, yanda idan mutum ya je zai ga manin ya tsinke, ko kuma yana fita kamar ruwa, ko kuma yana fita kaɗan kaɗan, lalura ce take kawo wannan. Sai na baku wannan sirrin na ce ku je ku riƙa ɗiba kuna amfani da shi, za ku yi mamaki cikin yadda Allah. Dabino ƙwara 12 ko ma wani iri, ka ɓare ɓawon ko ka cire ƙwallon, ka jiƙa shi ya jiƙu. Idan kuma mai taushi ne, baka da buƙatar jiƙawa. Idan mai ƙarfi ne shine za ka jiƙa. Idan ka jiƙa shi ya jiƙu ya taushi, sai ka tsame shi, ka cinye dabinon, sai ka shanye ruwa. Idan kuma garin dabinon ne ka samu, za ka iya ɗiban cokali babba na garin dabino, sai ka zuba cikin kindirmo ko madara ko nono ka sha. Kamar yadda na gaya muku, ka yi wannan tsawon wata ɗaya, in Allah ya yarda za ka ga yadda ruwan mani ɗinka komin lalacewar shi ya canza, ko kuma ya ƙaru, ko kuma ya yi kauri. Idan kana buƙatar shi garin dabinon natural wanda aka daka, to muna da shi, za ka iya samu. Da masu tambaya na akan ɗan Malaysia da Royal Jelly da na nono, muna nan yanzu kaya zai shigo Saudiya nan da kwana 2 Allah da ku mutanen Saudiya. Waɗanda kuma kuke sauran ƙasashe da garuruwa, za ku tuntuɓe mu inda kuka saba tuntuɓar mu. Allah ya sa mu dace.